Da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran duniya, wanda a yau 19 ga watan 6 shekara ta 2025, wanda ya yi daidai da 22 ga watan Zulhijja shekara 1446. Labaranmu na safiya, labaran farko wanda ya zo hannunmu a yau shi ne Iran ta harba a jiya da daddare, Iran ta harba wani makami wanda ake kira da Sijjil, wanda bata taɓa harba irin wannan makamin ba. Shi ne kusan harbin karon farko da ta harba a kan ƙasar Isra'ila, wanda makamin gudun Sijjil yana aƙalla yana gudun kilomita 2,500 a cikin minti 12 zuwa minti 15, kilomita 2,500. Alhamdulillah. Sai labarinmu na gaba shi ne a jiya 18 ga watan June, shugaban Amurka ya tuɓe Kanal Nathan McCone a bisa dalili na cewa ya ce ba zai kai kansa ga halaka ba na shiga yaƙin tsakanin Isra'ila da Iran, domin halaka ne ya shiga yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran a matsayin Isra'ila. Ya ce ba zai shiga ba, dalilin da ya sa kenan aka tuɓe shi daga muƙaminsa na soja. Sai kuma wani ɓangare na jawabin shugaban ƙasar Rasha, wato Putin, inda yake cewa Iran bata buƙaci wani taimako na inda yake cewa Iran bata buƙaci wani taimako na soja ba daga Rasha, wanda yake cewa yarjejeniyar da muka cimma tsakanin Iran bata buƙaci wani abu da ya danganci tsaro ko sararin samaniyarta, wanda har gayyata sun bata akan cewa in tana buƙata, amma ba su nuna sha'awa akan gayyatan ba dai. A cikin
Я даже обсуждать такой возможности не желаю.
Jawabin nasa ne ɗan jaridan yake tambayansa me za ka ce akan yunƙurin kashe Ayatollah Sayyid Ali Al-Khamenei? Sai Putin yake maganan cewa ba ma na so mu tattauna maganar yiwuwar kashe Ayatollah Ali Al-Khamenei. Sai labarinmu na gaba, wanda kusan a nan gaɓar kusan shi ne dai na ƙarshe, shi ne yadda aka hare-haren Iran suka tilasta wa Isra'ilawa kwana a tashar jirgin ƙasa. Kwana a tashar jirgin ƙasa, ga hotuna nan za ku gani, wanda hare-haren sun tilasta musu kwana a ƙarƙashin ƙasa a tashar jirgin ƙasa, wanda za ku gansu ga su nan duk sun yi shimfiɗa sun kwakkwanta abin. Allah dai ya kiyaye, Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci. Wanda akwai hare-hare yanzu haka, hare-hare na ta gudana tsakanin Iran na ta kaiwa, wanda yanzu haka daman ta ƙwace daman control ɗin sararin samaniyar Isra'ila yana hannun Iran. Allah ya taimaki musulunci da musulmai a duniya baki ɗaya. Ansarul Mahdi Channel TV.